Allah ya sauke. Sannu. An ka ci abinci ko? Amma alluran nan? Sannu ka ji Malam Bashir? Ya jikin dai? Sannu. Muke rawa. Sannu ka ji sannu Allah ya sauke. Sannu sannu ya haƙuri sannu ya haƙuri sannu Allah ya sauke. Sannu. Sannu Allah kawo sauƙi. Malam Bashir, yaya? Sannu. Allah ya sauke. Sannu Malam Bashir. Me ya faru ne Malam Bashir? Dato, wannan patient ɗin ne mai allura, amma jikin shi ya sinkin yake.
Ya sinki?
Eh.
Zai ɗauka wani tsawon lokaci da yin allura?
Bayan awa 1 da ya wuce. Bayan awa 1.
Awa 1 da ya wuce? Ok, mu je mu. What? Expired drugs? Kai baka duba wani kai mishi wannan allurar?
Doctor, na samu allura a nan gurin, an ce bayan ƙarfe 8 za a yi, to shi ne ne mai.
A ina ka siyo wannan tukuna? A ina ka siyo?
Sai dai mu tambayi pharmacy.
Yanzu kuma haka ne? Da tunanin ku abin ku siyo wa mutane fake drugs. Yanzu sanadiyar irin wannan abin mun rasa ran mutum ɗaya a asibiti. Ka gane?
Allah bai. Yanzu dai abun ci ne. Ka gane? So nake ka rufa mana asiri. A rufe komai. Ni ma percentage nake da shi a wannan abu. Ko ba haka ba? Kai ma sai a ware mana ka percentage. Ka gane ai?
Ni za a wa cin hanci? Na yi maka da irin mutane za ku wa cin hanci?
Kamar ni? Tun da na ma yaren da ka kasa fahimta, to tsaya maka yaren da za ka fahimta yanzu.
Habibu, wannan abu ya ɗaure mun kai. Yaya aka yi aka kama kayan nan? Yaya aka yi 'yan sanda suka samu kayan nan, suka samu sirrin kayan nan suka kama mana? Ga Mu'awiya ina hannu, idan ya sha wahala ba zai iya tona mana asiri.
Wannan shi yafi komai sauƙi. Asirinmu duk gab yake da tonuwa, saboda duk aka matsa shi dole ne sai yayi bayani.
To yanzu me abin yi?
Eh, abin yi guda ɗaya ne kawai yanzu, hanzari ba gudu ba. Akwai wani yaro matashi, wani lauya, Barista Tahir. Yana da matuƙar kaifin basira.
Barista Tahir,
Kwarai, ko kisan kai kai in Allah ya yarda wannan ko asir ba za ka ka. Yanzu
To ai dan uwan Inspector Ahmad ne, ko Inspector Ahmad ne kama mana kayan nan?
Za ta yiwu. Ai fitinannen yaro ne.
To ana ganin kusan yan uwa ne.
To yanzu dai ka da san abu ne, magana ce fita.
Wannan ba damuwa Habibu. Kai ka sani kuɗi ba damuwa mu bace.
To tunda sun fi kusa bayan yan uwa ne, kuma ka san tsakanin lauya da ɗan sanda dama akwai dangantaka. Yanzu a san yadda za mu yi mu gan shi, in ya so shi ya je ya ga ɗan uwansa su daidaita. Wallahi maganar nan ta mutu, yaron nan kuma ya fito.
Habibu, ka kawo shawara mai kyau. Abin da za a yi kenan. Barista Lahir nan ko zai zo?
To Allah bai, ni ma dai abin ya ban mamaki. Kuma ka san sha'anin lauyoyin ne, za ka ko yana wata abun nan ya je wata kotu ya ce yana abun nan. Amma na san insha Allah zai tafi ba.
Sannu. So da Allah ba wani abu nake jira ba, time ina da aiki. Faɗi me buƙatar ku da Allah.
Straight to the point.
Yes.
I like it. Wani yaron mu ne aka kama da kaya ya shigo da su, kuma na san yadda tsakanin ku yake da Inspector Ahmad, shi ne kawo dan abin hasafi a kai masa don mu samu a sake mana yara.
Inspector Ahmad bai karɓan cin hanci. Inspector Ahmad ba zai saurare ku ba. Inspector Ahmad an koya mana tarbiyya da riƙon amana a cikin gidanmu. Saboda haka kar ma ku tunkare shi, saboda zai walakanta ku kuma ku tashi a nothing.
Barista, ka san yawan kuɗin nan kuwa?
Nawa ne?
Miliyan 1 ce.
A maimakon ku ba Inspector Ahmad miliyan 1 nan, ku ƙara min 500,000 a kai. In ya so idan ya kai yaron kotu, ni zan defending ɗin shi, zan fito da shi da respect ɗin shi ba tare da wani hayaniya.
Wannan shawara ce na inganci, komai zai zo cikin sauƙi.
Kun amince? Tafiya zan.
Eh, to abin da ya fa ka bashi karɓi miliyan 1. Idan bayan abubuwa sun kammalu zan ƙara bashi.
Sai mun haɗu.
Kar ka manta Babban High Court.
Okay.